Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karon za mu kawo muku abubuwa kamar haka.
Shugabannin Tarayyar Turai wato EU za su goyi bayan ƙarin kashe kuɗi kan tsaro don tallafawa Zelensky na ƙasar Ukraine bayan dakatar da taimakon soji da Amurka ta yi mashi. Ana sa ran shugabannin Turai za su amince da ƙarin kashe kuɗi kan tsaro tare da tabbatar da goyon bayansu ga Ukraine a wani taro da za a yi a yau Alhamis, bayan dakatar da taimakon soja na Donald Trump ga Kyiv wanda ya haifar da damuwar cewa EU ba za ta iya dogara da Amurka akan tsaro ba. Shugabannin ƙasashen EU guda 27 za su hallara tare da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a taron da za a gudanar a Brussels, sai dai akwai yiwuwar Firaministan Hungary Viktor Orban, wanda ke goyon bayan Trump, ya hana fitar da sanarwa ɗaya tilo da ke goyon bayan Kyiv. Duk da cewa taron zai bayyana goyon baya ga Ukraine tare da tsara yadda za a ƙara kashe kuɗi kan tsaro, ba a sa ran Turai za ta iya maye gurbin taimakon da Amurka ke baiwa Ukraine a kan yaƙinsu da Rasha, wanda Amurka ta dakatar, a cewar NATO. Amurka ta bayar da sama da kashi 40 na taimakon soja da Ukraine ta samu a bara, wanda ba dukkaninsa Turai za ta iya samarwa ba cikin sauƙi. Taron yana gudana ne a daidai lokacin da Turai ke fuskantar manyan matsalolin tsaro, inda ake fargabar cewa Rasha, wacce take ƙara ƙarfi sakamakon yaƙinta da Ukraine, na iya kai hari kan wata ƙasar EU, tare da damuwar cewa ba za ta iya dogara da Amurka ba. "Ina son yarda da cewa Amurka za ta kasance tare da mu, amma dole ne mu kasance cikin shiri idan hakan ba ta faru ba," inji shugaban Faransa Emmanuel Macron a jawabinsa ga 'yan ƙasa a daren gabanin taron. A cikin wata alama mai nuna girman halin da ake ciki, Macron ya bayyana cewa Faransa a shirye take da tattauna yiwuwar faɗaɗa kariyar makaman nukiliyarta ga abokan hulɗarta na Turai. Ya jaddada cewa Rasha ta zama barazana ga dukkanin Turai. "A cikin wannan duniyar da ke cike da hatsari, kasancewa ɗan kallo kawai wauta ne," inji Macron. Hukumar Tarayyar Turai (EU Commission), wacce ke kula da ayyukan EU, ta gabatar da shawarwari da za su iya samar da har zuwa miliyan 800 na Euro (dalar Amurka biliyan 860) don tsaron Turai, ciki har da shirin karɓar rance har zuwa biliyan 150 na Euro (kimanin dalar Amurka biliyan 160) don bayarwa ga gwamnatocin EU. "Wannan zai ba da damar ƙarin kashe kuɗi kan tsaro ga ƙasashen EU kuma zai ba da dama a sayi kayan tsaro tare a matakin Turai," inji shugabar hukumar EU Ursula von der Leyen a ranar Alhamis. "Abu mafi muhimmanci kuma, hakan zai amfana da Ukraine." Trump ya bayyana cewa Turai dole ne ta ɗauki nauyin tsaro, kuma a baya ya yi hasashen cewa Amurka ba za ta kare wata ƙasashen NATO ba in dai ba ta kashe isassun kuɗi kan tsaro ba.